Da zafi zafinta, domin a halin yanzu duk duniya ana magana akan sabuwar dokar da ƙasar Afghanistan suka saka. Wanda wannan dokar kai tsaye tana ba wa mazaje dama fa su yi wa matansu dukan tsiya muddin ba su karya musu kashi ba ko kuma ba su gautar musu da kashi ba. Tab ijan ba abin tambaya anan shine, shin zaki tsaya mijinki da keki kuma zaka tsaya wani gardi ya daka ma kanwarka? Ku biya ku sha labari. Wanda ba sani ba, a farkon shekarar nan fa shugaban Taliban mai suna Hibatullah Akhundzada ya raba duk kotun ƙasar wannan sabuwar dokar da yake bawa mazajen garin fa dama su tarbiyyantar da matayensu. Dole dokar take cewa fa an ba wa mazaje dama fa su tarbiyyantar da matayensu ta hanyar duka kuma ta hanyar menene, muddin ba su karya musu kashi ba ko kuma ba su gautar musu da kashi ba. Tunda shari'a bata bar dama a karya kashi ba, ku canki wani irin hukunci za a yi wanda ya karya kashi. Na ba ku dama ku yi tunani. Idan ka kuskura ka jiyo matarka ciwo, ka karya mata kashi kuma ka kautar mata da kashi ba, za a yanke maka hukuncin kwana 5 a gidan yari. Sorry, kwana 15, kuma shi ma wannan kwana 15 ɗin fa har sai matan ta ci nasarar proving ɗin kanta a gaban kotu. Idan ta fara ta kasa fitar da shaidu da cewa fa shi ya karya mata kashin fa, ba inda za a kai shi. Bugu da ƙari, wannan doka ta ce fa idan har mace ta fita da gidan mijinta ba tare da izinin mijinta fa, za a mata hukuncin wata 3 a gidan yari. Daga wannan dokar ma fa sirri ya kamata a yi ta fa, amma suka fito da ita fili. Masana ilimin addini sun ce fa wannan dokar gaba ɗaya bata dace a yi ta ba, domin sun ce fa irin dukan da ya zo a addinin musulunci da ƙasar riga ya kamata ka ɗauka ka ɗan shashshauɗa wa mace dukan ma ina dukan ya kama kenan. Da haka wannan doka ce irin ta mutanen da suke very very extreme. Kuma kamar da na gaya muku, amsa da wannan dokar ta sirri ne fa, akwai wata ƙungiya da ake cewa Rawadari, su kuma kamar suna bin suna ba su son wannan dokar ne fa suka fitar da bayanan duniya ta ji. Amma ba abin tambaya anan shi da a matsayin ki na mace ko a matsayin ka na namiji, me ra'ayinka akan wannan dokar? Shin zaki iya tsaya wani miji ya miki duka har ya karkata miki da kashi ko ya tarkata miki da gaji? Kai kin shawara da ta taɓa farawa ba ce kada ki je ki faɗa da namiji ya fi ƙarfin ki, da kin ga ya fara alamar duka, ki fece. Amma da ga mu da kawai sai Allah samu dace.